Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina kuke a faɗin duniya ta wannan kafa ta Wisal Hausa TV, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a zagaye na biyu na wannan sabon shiri mai albarka mai taken Magada Annabawa, shiri da muke gayyato manyan malamai masu da'awa a faɗin wannan ƙasa ta ta Najeriya domin tattaunawa da su a ainihin wato rayuwarsu ta da'awa, da kuma jin irin yadda ya kamata al'umma ta yi mu'amala da malamai, da kuma irin yadda ya kamata su malaman sauke haƙƙi da Allah ya ɗora musu wajen kula da al'umma da ba su tarbiyya. Kamar yadda ku gani a zagayen da ya gabata, mun gayyato muku ɗaya daga cikin shahararrun malama a faɗin ƙasar Najeriya, a malamin malamai wanda ya kewaya ƙasashe da yawa na Afirka da ma wajen Afirka domin isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan malami shahararre ne wanda kowa ya san shi, wato Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan shahararrun maluma a Najeriya, sannan kuma shine sakatare, babban sakatare na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a mataki na ƙasa baki ɗaya. Akarmakallahu, barka da zuwa.
Yawa, barka dai.
A jiya masu zagayen da ya gabata, idan masu kallo da saurari ba su manta ba, mun gayyaci malam inda ya mana fashin baki mai faɗi akan wai su wane ne malamai, sannan da Allah da ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa malamai magada annabawa. To malam ya mana cikakken bayani a jiya me ake nufi da wannan kalma ta cewa malamai magada annabawa ne. Wanda bai ga wannan zagaye ba, yana da kyau kada ya gamsu da wannan zagayen har sai ya koma baya ya ga abin da aka faɗa a wancan zagaye ɗin. Sannan a jiya malam ya mana gamsasshen bayani akan wani irin haƙƙi ne malamai suke da shi akan al'umma mabiya. Malam ya yi bayani, isasshen bayani, wanda yana da kyau shi ma a ce duk mai kallo da saurari ya koma ya kalli wannan bayanan da aka yi. A yau, akarmakallahu, muna son mu koma ɗaya ɓangaren. Kamar yadda aka yi bayanin su kansu malamai menene haƙƙinsu akan al'umma, to yana da kyau su ma al'umma su ji wai shin su ma suna da haƙƙi akan malamai, kuma shin yaya malami ya kamata ya ba da haƙƙin ko ya sauke haƙƙinsa, ya sauke haƙƙin al'umma da Allah ya rataya masa wuyan shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, tashar sada zumunta, tashar Wisal Hausa TV, a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka malamai, wato al'umma tana da haƙƙi a kansu, musamman ma wannan gado mai nauyi da suka ɗauko, tunda an ce magadan annabawa, ai kaga babban magana ce. Babban haƙƙi da al'umma suke da shi akan malamai, wato haƙoƙin suna da yawa, amma kana iya dunkule su zuwa haƙoƙi guda biyu. Haƙƙi na farko wato shine isar da saƙon Allah wanda annabawa suka zo da shi zuwa ga al'umma, karantar da su da ilmantar da su da sanar da su shari'a, su ɗauki saƙon da annabawa suka karɓo daga Allah Maɗaukakin Sarki su isar da wannan saƙon zuwa ga al'umma. Wannan haƙƙi na farko da al'umma take da shi akan malamai kenan. Haƙƙi na biyu da al'umma take da shi akan malamai shine malaman su yi wa al'ummar nasiha. Menene bambanci tsakanin isar da saƙo da yi wa malam da wato yin nasiha? Za mu ga menene bambanci da abin da kalmomin guda biyu suke kunsa. Dalilin da ya nuna kuma cewa wannan shine, za mu ga cewa dukkan annabawan da Allah Maɗaukin Sarki ya turo, to wannan aiki guda biyu suke zuwa da shi. Shi yasa zaka ga Annabi Nuhu alaihi salam, yayin da ya zo wajen jama'a sa, abin da yake ce musu: "Uballigukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamu." Aiki na shine in isar muku da saƙon Ubangiji na. Abu na biyu kuma in muku nasiha, dan na san abubuwa da yawa dangane da Ubangiji wanda ku ba ku sani ba. Annabi Hudu shi ma da ya zo ya faɗi irin wannan magana, ya ce: "Uballigukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin." Aiki na abubuwa guda biyu ne: in isar muku da saƙon Ubangiji na, sannan kuma ni mai nasiha ne zuwa gare ku, kuma amintacce wanda ba zan ha'ince ku a cikin wannan nasiha ba. Wannan dalilin da ya sa bayan an halakar da al'ummar Annabi Saleh, wato Samudawa, Annabi Saleh Allah maɗaukin sarki na bamu labari, ya ce fatawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablagtukum risalata rabbi wa nasahatu lakum. Ya ce ya ku mutane na, haƙiƙa aikin da ya ɗora mun nayi, aikin da Allah maɗaukin sarki wajabta mun nayi, haƙƙin ku a kaina na baku, shine na isar muku da saƙon Ubangiji na, sannan kuma na yi muku nasiha. Irin wannan magana a lokacin da Annabi Shu'aibu ya zo shi ma haka ya faɗa. Fatawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablagtukum risalati rabbi wa nasahatu lakum. Wancan yace risalata rabbi, ya kawo shi da mufrad, wato singular. Wannan kuma yace risalati rabbi, ya kawo shi da jam'i, wato na isar muku da saƙonnin da Ubangiji na ya turo ni da su zuwa gare ku. Bayan wannan kuma wa nasahatu lakum, na yi muku nasiha. Kenan dukkan wani annabi da Allah maɗaukin sarki ya turo, aikin wannan annabi abubuwa ne guda biyu: isar da saƙo da yi wa al'umma nasiha. To wannan haƙƙi da annabawa suka isar, to tunda malamai an ce magadan annabawa ne, to su kuma yanzu aikin su ne a bayan annabawan su yi me? Su ga cewa wannan saƙo, wannan nauyi guda biyu sun isar da shi. Saboda haka aikinsu na farko wato shine isar da saƙon da Allah maɗaukin sarki ya aiko annabawa da shi. Saboda haka dole su koya al'umma tauhidi, su karantar da al'umma kaɗaita Allah, jama'a su san wane ne ubangijinsu, wane ne wanda ya halicce su, menene haƙoƙin Allah a kansu, me ake cewa shirka, me ake cewa kafirci, ya za a ƙaurace wa shirka, ya za a ƙaurace wa kafirci, ya za a yi imanin ka nan ka rene shi yadda har za ka tafi da shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Su karantar da su su wane ne annabawa, menene haƙoƙin annabawa a kansu, wane ne wannan babban jakada da Allah ya turo mana, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin da ya zo wani aiki yayi, me ya karantar, menene shirye da ya zo da ita, menene sunnarsa. Su karantar da su sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su tsoratar da su da fadawa cikin bid'a, su gwada musu cewa an riga an gama aikin, abin da ake so kawai ai koyi, baka da buƙatar sai ka kirkiro wannan, an riga an hutar da kai. Haƙƙin malamai ne su tabbatar da sun karantar da jama'a wannan, su koya wa jama'a dokoki da suke da alaƙa da shari'a ta fuskar ibada, ya ake yin tsarki, ya ake alwala, ya ake sallah, ya ake wankan janaba, ya ake wankan haila. Aikin malamai ne su karantar da jama'a ya ake sallah, sallah asuba ya ake yin ta, ya ta azahar, ya ta la'asar, ya ta magariba, ya ta isha, me ake cewa azumi, ya ake yin shi, me zakka ya ake yi, me aikin hajji ya ake yin shi. Dukkan wata ibada da Allah maɗaukin sarki ya shar'anta su karantar da su, su karantar da su dokokin Allah maɗaukakin sarki. Allah ya hana kaza, bai yadda ai kaza ba, ya hana alfasha, ya hana zina, ya hana luwaɗi, ya hana sata, ya hana cin zali, ya hana keta, ya hana gaba, ya hana ƙiyayya, ya hana nunkufurci, ya hana baƙin rai, ya hana abin nan ta'addanci, ya hana kaza, ya hana kaza, ya hana kaza. Wannan duka aikin malamai ne su tabbatar da cewa ɗungurungum ɗin wannan saƙo da Allah maɗaukin sarki ya turo annabawa da shi, annabawa kuma suka bar musu gadon wannan aiki, to sun isar da wannan saƙo zuwa ga al'umma. Idan malamai ba su yi wannan ba, sun ha'inci al'umma. Idan malamai ba su yi wannan ba, sun ci amanar al'umma. Kuma idan suka zo karantar da al'ummar, ba za su dubi me al'umma suke so ba, ba za su kalli alhaji su ga ina bakin sa ya karkace su ce ai dama ta nan Allah ya ce a tofar da yawu ba. A'a, dole su tsaya su karantar da al'umma hakikanin addini, su koya musu hakikanin bautar Allah maɗaukin sarki ya ake yi, menene dokokin da Allah maɗaukin sarki ya saukar. Wannan haƙƙi ne da al'umma take da shi akan malamai. Haƙƙi na biyu shine nasiha. Me ake cewa nasiha? Malamai suka ce abin da ake cewa nasiha shine iradatul khairi lil mansuhi lahu. Wanda aka ce kai wa nasihar, to ya zama na ka nema masa dukkan wani alkhairi da za ka iya jawowa alkhairin nan ya same shi. To wannan yana cikin yi wa al'umma nasiha. Kenan aikin malamai bai taƙaita a isar musu da saƙon Allah maɗaukakin sarki ba. Duk wani abin da zai zama alkhairi ga al'umma, to aikin malamai ne su ga sun nusantar da jama'a zuwa ga wannan alkhairi, sun ba da gudunmuwar da wannan alkhairi zai tabbata a cikin ainihin wato al'umma. Kenan kaga daur ɗinsu yana da faɗi, bai ma taƙaita kenan ga lamurra da suka shafi addini kai tsaye ba, hatta lamurra da suka shafi rayuwar al'umma, to dole ne malamai su tsaya su gwada wa al'umma Menene daidai a ciki, menene kuskure a ciki, wace irin tarbiyya ce ake so su rayu da ita a cikin dukkan wani ɓangare da ya shafi rayuwar da ɗan adam yake aikatawa. Kenan halin da al'umma suke ciki, malamai akwai gudunmuwar da za su bayar wajen ganin halin idan mai kyau ne, ya za a inganta shi, idan halin akwai matsala a ciki, ya zai a gyara shi. Idan ka ɗauki yanzu misali kamar ƙasa irin tamu ta Najeriya, tana cike da matsaloli suna nan iri-iri daban-daban. Wasu matsalolin sun shafi tsaro, wasu matsalolin sun shafi zamantakewa, wasu matsalolin sun shafi tattalin arziki, wasu matsalolin sun shafi mu'amala tsakanin al'umma. To dukkan irin waɗannan matsaloli daur ne na malamai, wato su ga sun nuna wa al'umma menene hanya da za a bi a ga cewa irin waɗannan matsaloli an fita daga gare su. Matsala ta zaman banza da zaman kashe wando da rashin aikin yi da abubuwa masu kama da wannan, wannan duka haƙƙi ne na malamai su nuna wa al'umma illar da ke cikin wannan, su ƙarfafa al'umma akan ya kamata al'umma ta nemi ilimi, ya al'umma ya kamata ta koyi sana'a, ya al'umma ya kamata ta zama ta dogara ga kanta bayan dogaro ga Allah Maɗaukin Sarki, ya al'umma za ta zama al'umma mai mutunci, ya al'umma za ta zama al'umma mai daraja, ya al'umma za ta rayu irin rayuwar da ɗan adam ya kamata yi. Wannan duka yana cikin nasiha da malamai za su gabatar zuwa gawa, za su gabatar zuwa ga al'umma. Idan malamai ba su yi wannan ba, to har yanzu ba su sauke wannan nauyi na biyu da annabawa suka bar musu gadon wannan nauyi ba.
Yanzu malam, na fahimce ka kenan, malamai da dama da za mu ga cewa sun takaita a masallatai, in suka kafa darasi al'umma a zo a zauna a tare su ba da karatu, amma daga nan ba su da alaka da al'umma, ba su san yaya mutane suke rayuwa wajen tattalin arzikinsu ba, ba su san yaya mutane suke gwagwarmaya wajen neman aiki ko a gwamnati ko a cikin kamfanonuwa ba, ba su san matsalolin da ke faruwa a cikin unguwanni na matsalolin makoci da makoci ba. Irin waɗannan malaman za mu iya cewa akwai sauran aiki a wuyansu kenan.
Ai aiki jajawur, kamar sun yi rabin abin da ya kamata su yi ne, ba su yi rabin abin da ya kamata su yi ba. Yanzu misali ka kalli al'umma da muke rayuwa a ciki. Kullum mazaje kashe su ake, mazaje mutuwa suke, mata suna zama ga sunan birjak a cikin al'umma. Mace an mutu an bata da 'ya'ya marayu ƙanana guda uku ko guda huɗu ko guda biyar, bata san yadda za ta lura da su ba, bata san ya za ta ɗauki nauyin su ba, bata san ya za a yi waɗannan yara su sami ilimi ba. Idan kuma aka bar yaran nan kara zube suka tashi ba a kula da su ba, har yanzu wani bom ne aka sake ɗanawa a cikin al'umma da ake jiran ranar da bom ɗin zai fashe. Nan gaba su ne kuma za su sake dawo su zama wa al'umma matsala a cikin rayuwa. Ashe kaga malamai dole ne su ga ya za a irin waɗannan marayu an taimake su, ya za a irin waɗannan marayu an kula da rayuwarsu, su ma sun sami ilimi yadda za su zama waɗanda za su amfani al'umma. Matasa suna nan birjak, ba aikin yi, ba sana'a. Haƙƙi ne na malamai su gwada wa waɗannan matasa cewa wannan zaman kashe wando addinin Musulunci bai goyi bayan shi ba. Addinin Musulunci yana so matashi a ganka kana da sana'a, kana da aikin yi. Zancen ka zama a lanƙosa ga kwai ba ta taso ba. Wai a lanƙosa aka ce ga kwai, ce da fafe ne ko ɗanye? Aka ce kai sa an dafa, ya ce to a taimaka a ɓare mashi. Da aka gama ɓarewa sai ya buɗe baki, aka ce me kake jira? Wai a sa masa a ciki. To kaga wanda ya ce da wannan rayuwa zai rayu, ai babu inda za a je. Alhali addinin Musulunci bai yadda da wannan ba. A cewa huwa alladhi ja'ala lakum al-arda zalulan, sai ya ce famshu fi manakibiha, sannan me? Wa kulu min rizqihi. Kenan ƙa'ida farko shine famshu kamin a samu me? Wakulu. Idan ka ce za ka yi wakulu ba ka yi famshu ba, za a samu matsala. Kenan addinin Musulunci ya ƙarfafa al'umma da ta kasuwanci, a nausa, a shiga cikin ƙasashe, a shiga cikin garuruwa, a jawo arziki a kawo al'umma. Wannan shine abin da aka addinin Musulunci ya karantar. Ka kalli Maryam mahaifiyar Annabi Isa, yanzu nan ta gama haihuwar shi, mai jego ce, ga wahalar naƙuda, jikinta na da rauni. Allah yana so ya bata abinci, amma da haka ba zai bata kyauta ba, don yana so ya koya mana sai ka motsa. Sai ya ce mata wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla tusaqit alayki rutban janiya. Yace wannan kututturen dabinon da ke gabanki wanda kika dogara da shi ka haifu, kama shi ki girgiza. Ai ba girgizawa ne ta sa dabinon ya girma ya yi 'ya'ya ba, aiki ne na Allah madaukin sarki. In kuma ka ce girgizawa ne, kai ma mu je mu samu kututturen dabino ka girgiza ya girma ya 'ya'ya su zo mu gani. Ashe kaga ba aikin ta ba ne, amma Ubangiji ne zai girma da dabinon ya yi 'ya'ya. Amma Ubangiji yana so ya koya mana cewa ka yi motsi kamin ka ci. Saboda haka duk da mai jego ce, eh ke mai jego, eh kama girgiza sai kin wani abu tukunna.
Ba haka nan kawai za a baki ba. Kenan irin wannan tunani shine tunanin da ya kamata malamai su cusa shi a cikin kwakwalen al'ummar mu. Abun kunya ne a ce al'ummar mu ta musulmai, in an zo lissafin likitoci mu aka bari a baya, in an zo lissafin injiniyoyi masana harkar gini mu aka bari a baya, masana harkar wutar lantarki mu aka bari a baya, masana kimiyyar sarrafa ruwa mu aka bari a baya, masana ilimin aikin gona mu aka bari a baya, harkar tattalin arziki mu aka bari a baya. Ba addini mu ne karantar da mu wannan ba. Dole ne malamai su tashi su nusantar da al'umma, su gwada musu abin da ya kamata su yi. Kuma idan ka lura, maluma na farko da suka tsaya suka yi wannan aikin duka guda biyu a zamaninsu, sai ya zama duk likitan da ake takama da shi a duniya sai ka samu musulmi ne. Masanin tattalin arzikin ƙasa da ake takama da shi a duniya sai ka samu musulmi ne. Ka ɗauko tun daga daular Abbasiya kawo ƙasa, za ka ga irin abubuwan da suka rinka faruwa kenan, saboda malamai sun yi abin da ya kamata su yi. Ba su takaita akan ubaligu kuma risalati rabbi ba, sun kuma hada da wa ana lakum nasihun amin. Sun yi nasiha ga al'umma, sun ɗora al'umma akan turbar da ya kamata al'umma ta rayu akan ta. To wannan duka haƙƙi ne da malamai al'umma take da shi a kansu. Kuma idan suka sauke wannan nauyi, to babu shakka za ga al'umma ta zama al'umma mai daraja, ta zama al'umma mai kima. Shi su kuma al'umma ya kamata su fahimci wannan aiki ne na malamai. Yanzu an waye gari idan malami ya sa baki akan harkar siyasa, sai a ce me ya kawo malam kuma aka makalawa cikin harkar siyasa? Ana ganin cewa wannan ba harkar sa bace, bai shafe shi ba. Idan malami ya sa baki akan harkar tattalin arziki, a ce me ya kawo malamai kuma a cikin harkar tattalin arziki? Ai shi malami abin da kawai ya kamata ya zo na a masallaci, ya riƙe carbinsa, ya ci gaba da fafatawa. Saboda ba su gane menene Aikin malami ba, menene daur na malamai.
Aikin malamai.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai irin tarbiyyar da ya baiwa al'umma kenan. Ba ya bata tarbiyya ne ta wai kawai a shiga masallaci a yi sallah ba. Na'am, in za a yi sallah a masallaci shine me? Shine liman. Bayan haka fa dan kasuwa ne, in an zo karantar da harkar kasuwanci shi yake faɗin yadda za a yi. Bayan haka fa soja ne, ba taɓa ganin kwamanda da ya iya tsara runduna a fagen daga kamar shi ba. Idan an zo wajen diflomasiya, ƙwararren diflomasi ne, ba taɓa samun wanda ya ƙware wajen ƙulle yarjejeniya da warware matsaloli da mishkiloli kamar sa ba. Kenan ba ya kalli addinin al'umma ne kawai ba, ya kalli rayuwar al'umma ne gaba ɗaya. To wannan shine abin da ake so malamai su yi a cikin al'umma, ya zama na sun yi wani irin revolution akan tunani na al'umma, yadda tunanin al'umma zai zama kamar da Alkur'ani mai girma yake cewa wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ai a nan duniyar kake rayuwa, aljannar a nan duniya zaka neme ta, to yi da gaske, kar ka yadda. A nan kuma duniyar kake rayuwa, saboda haka ita kuma duniyar taka ita ma tsaya ka inganta ta. Alkur'ani mai girma ce wasta'amarakum fiha. Allah maɗaukin sarki, ku da kuke rayuwa, ku ya ɗora wannan ƙasar ku yi developing nata, ku ya ɗora wannan ƙasar wato ku ainihin raya ta, ku yi titina, ku yi gine-gine, ku yi kasuwanni, ku yi asibitoci, ku yi waye, ku yi waye, yadda rayuwa a doron ƙasar zai zama yayi kyau, an samu sauƙi, an samu ci gaba. Shine ma'anan wasta'amarakum fiha. Ku da kuke rayuwan ku Allah maɗaukin sarki ya ɗorawa. To duk wannan ana so malami ya zama cikin tunaninsa a yayin da yake jagorancin al'umma. Wannan ne zai saka ga wannan al'umma ta zama al'umma wacce ta dace. Amma idan ya takaita a aiki ɗaya, bai ɗaya aikin ba, to za ga al'ummar an batta a baya. Har ma waɗanda ba musulmai ba sai su ɗauka musuluncin ne ya jawo musulmai koma baya. Ba san cewa ba laifin musuluncin ba ne, laifin musulman ne ba su yi aiki da abin da musuluncin ya karantar da su ba. Wannan shine abin da ya jawo musu koma baya.
Gaskiya ne. To malam, kamar yadda ka san so da yawa al'amura na rayuwa, in aka samu ifrati to sai kuma ga an samu tafriɗi.
Wannan gaskiya ne.
To kamar yadda muga akwai malaman da za ga a cikin masallatai suke takaita suna karanta da al'umma, amma ba sa kula da wancan ɓangaren da muke magana. To kuma za ga akwai wasu kuma sun ɗauki komai ɗin har ya fi ƙarfinsu, ba sa ƙoƙarin shigo da su su taimaka musu, ta yadda za ka tarar da malami gagarumi, akwai ɗalibai sama da 1000 a gabansa, a malaman nan akwai likitoci, akwai injiniyoyi, akwai malaman jami'a, akwai kaza, amma duk wani aiki na al'umma shi zai yi da kansa, in ba shi ba to sai dai a bar shi haka. To su waɗannan kamar sun ƙware ne wajen ɗaukar haƙƙin, ya zama suna tsayawa da haƙƙin da kansu, ko akwai yadda ya kamata su yi don a samu abin da ya kamata?
Wato daga cikin abin da ake so malami ya ƙware a kan shi shine ya gane akwai abin da ake cewa division of labor.
Da kyau.
Rarraba aiki idan ana buƙatan aiki yayi mai aiki ya nasara. Ai idan ka kalli sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga akwai ƙwarewa a cikin ɓangarori da Allah maɗaukin sarki ya ba su a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo yana maganan waɗanda suka fi ƙwarewa a wajen rabon gado, sai ka je ambaci irin su Zaidu.
In yanzu na maganar waɗanda ƙwararru ne su kuma a wajen karatun Alƙur'ani mai girma, sai ka ji na magana irin su wato ainihin Abdullahi ibn Mas'ud da ainihin wato irin su Salim da sauransu, waɗanda su wannan professional makarantar Alƙur'ani mai girma ne. In aka zo wajen kwamandoji a fagen daga, sai ka ji ana magana irin su Khalid ibn Walid, Saifullah al-Maslul. Abinda wannan yake gwada maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kalli talent, ƙwarewa da basira da Allah maɗaukin sarki ya baiwa sahabbansa, sai kowanne a ɗora shi akan layin da a wannan layin za a samu nasara. To kenan su ma malamai dole sai sun yi la'akari da wannan. A daidai lokacin da kake jagorancin al'umma, to kuma sai ka dubi fagen da kaza da kaza da kaza, su wane ne waɗanda suka dace, sai ka ƙarfafa musu gwiwa a wannan layin. Abu kaza, suwaye da suwaye suka dace, sai ka ƙarfafa musu gwiwa a wajen wannan layin. In ba ka babun sai ya zama runguma karan mahaukaciya.
Lallai dai kam.
Mahaukaciya ce wata je ta kara da ta ɗaure, ta ɗauka za ta ɗora aka ta yi ta gagara motsa karan saboda girman damin karan da ta yi. Ta ce na san maganinsa, sai ta kwance, maimakon ta rage sai ta ƙara ɗebowa, ta sake ƙarawa, ta sake ɗaurewa, bata ma iya ɗaga shi a ɗazu ba, balle yanzu ta yi ƙari a kansa. To ƙarshe abin da zai same shi kenan, sai zama ɗiban karan mahaukaciya za a ci gaba da
To Allah ya sa mu dace. To malam, bayanan da suna da yawa, amma ina ga bari mu shiga gaba ta gaba, wadda kila a cikin ta za a samu ƙarin bayanai za su kammala duka bayanan da aka yi a baya. A matsayin malami, in aka ce malami, duka al'umma abin da suke fara fahimtar siffarsa shine mai ilimi wanda ya karatu, ya tara karatu. To amma na san ba maki tunda ayyukansa suna da yawa, ya kamata a ce yana da wasu siffofi da siffanta da su bayan shi wannan karatun. To a taƙaice dai so nake malam ya fito mana da muhimman siffofi da halaye wanda ya kamata a ce malami ya siffanta da su, wanda wannan halayen da siffofin za su taimaka masa wajen iya isar da haƙƙoƙin da Allah ya ɗora masa na al'umma.
Babu shakka malami yana da buƙatar ya siffantu da siffofi wato masu kyau, waɗanda waɗannan siffofi su ne za su ƙara sa al'ummar da zai karantar masu zama suna da siƙa da shi, suna da confidence a kansa, har za su ma iya saurara su karɓi abin da wato yake karantarwa. Domin idan malami bai siffantu da irin waɗannan siffofin ba, to zai kawo tasgaro ba wa kansa ba ne kaɗai, har wa da'awar da yake yi ne ita ma za ta samu matsala. Bisa wannan yasa ake buƙatan malami ya zama na ya siffantu da wasu siffofi. Wasu siffofi ne waɗanda malami ya kamata ya ainihin siffantu da shi? Abu na farko dai, ana so a fara gane malantar a cikin aikinsa, ba wai a cikin karatunsa kawai ba. Ba wai sai ya hau kan mimbari yana magana ne za ka gane cewa wannan malam ne. Ana so ko zaune yake, in ka kalle shi daga zaman da ya yin da yadda yake magana da abin da yake, ka gane malantar a cikin wannan. A masa wauta yi haƙuri, ka gane malantar a cikin wannan. Kenan ba a magana da ilimi da ayoyi da hadisai kaɗai yake jawowa a nan ake so a gane malantar tasa ba. Ana so a ga malantar tana tafiya da ƙafafunta a cikin aikace-aikacensa na rayuwa. A sanadiyar wannan, bayan ilimin da muke magana, ana buƙata malami duk inda yake zama mai gaskiya. Menene mai gaskiya? Duk abin da zai faɗa wa al'ummarsa ya tabbatar da cewa gaskiya ya gaya musu. Kowa a cikin al'ummarsa ya shaide shi da cewa gaskiya yake faɗa. Da an ce wannan magana wajen wa aka ji ta, aka ce wajen wane, kowa ya ce a wannan maganar tabbatacciya ce. Amma wa ya faɗa? Aka ce wane. Ce in banda kai sakarewa yake riƙe maganar wane? Kaga ai lamari ya riga ya gama lalacewa. Saboda haka abu na farko, malami yana da buƙatan as-sidiq, ya zama mai gaskiya a cikin dukkan abin da zai faɗa, a maganarsa da hudarsa da labaransa da mu'amalarsa da al'umma yake mu'amala da ita. Abu na biyu, ya zama yana da amana, domin amana siffa ce ta annabawan Allah maɗaukin sarki gaba ɗaya. Wato ita amana, wato dukkan wani irin jagoranci bai nasara idan babu amana a ciki. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Wato ita amana tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ana so malami ya zama yana da amana. Dukkan wata amana da aka danka masa zai iya riƙe ta, za a same ta yadda take. Idan wannan shi zai sa jama'a su yadda da shi, su yadda da gaskiyar shi, su yadda da amana shi. Har idan ya kira su ya ce ku cire dukiyarku ku yi aikin addini kaza da kaza da kaza, ku cire dukiyarku a yi aikin addini kaza da kaza da kaza, sun san idan suka cire suka bayar ba gara ba zago, abin da aka ce za a yi da wannan dukiyar ita za a je a yi da ita. To wannan dole ya zama yana da wannan amanar, ita za ta sa har jama'a su natsu, ya zama idan ya ainihin kira za su ansa. Amma akramakallah ya zama cinyedu, akramakallah ya zama kura tsere da na bakinki, alaramma ya zama gafiya kin ci, wato kin ci ba bismillah, ya zama kura kin ci da gashi. To ta kaka jama'a har ma za su samu sika da shi, su ma iya yadda Su yi aikin gayya da karo-karo domin a toshe wa musulunci kofofin da ya kamata a toshe masa. So dole malami ya zama yana da wannan siffa, tana da matuƙar muhimmanci.
Wannan siffar nasu akwai sauran siffofin dan Allah da muka da bayan hutar lokaci za mu dora. Amma kila ko yayi wani abu guda ɗaya da nake so a ji hankali, amma kila shi ma sai an dawo din. Da yawa daga malamai kila ba su da sana'o'i ne da suke dogaro da kansu, wasu daga ciki kenan, wanda kila hakan yana taimakawa wajen ba sa iya kiyaye amana din, kuma ba su koyi zuhudu ba bare su haƙura da dukiya din. To kala a cikin minti 1 mai malam zai dan ci akan wannan?
Babu shakka malami ba a ɗauke mishi yin sana'a ba. Dukkan annabawan Allah maɗaukin sarki sun yi sana'a. Allah maɗaukin sarki ya faɗa mata hatta shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi kasuwa, ya yi sana'a. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Annabawan Allah gaba ɗayan su akwai sana'a da suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani annabi face ya kiwon tumaki. Aka ce hadda kai ya Rasulullah? Yace ƙwarai, mutanen Makka sukan bani tumaki in musu kiwo su biya ni. Kenan abin da wannan yake nuna, Khadija ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ba shi dukiya ya je mata kasuwanci da ita. Abin da wannan yake ainihin wato nunawa shine sana'a abu ne mai kyau da ake buƙata malami ya zama yana da shi, domin ta iya tsare shi, ta iya tsare masa mutuncinsa, ta kuma ya tsare masa bukatunsa. In an samu tasgaro daga nan kuma, to lalle a samu zuhudu. Amma ya zama ba zuhudu babu sana'a, to rijiya gaba dubu, kowa ya baki ya ba Allah.
To Allah ya rufa asiri. To insha Allah bayan mun dawo za mu kalli ɗaya ɓangaren shi ma na waɗanda ba su da sana'ar amma sun yi dedicated rayuwarsu, ba su da komai sai da awa. To su ma yana da kyau a ce al'umma sun kalli wannan kamar yadda muke gani a wasu ƙasashe. Amma wani ƙarin bayanin ina jin sai mun dawo bayan hutun rabin lokaci. To masu kalmar da sauraron mu, kada ku ƙosa, kada ku gajiya a cikin wannan shiri na Magada Annabawa, shiri da muke tattaunawa da malamai dan su da buga bakin su su gaya mana siffofin da ya kamata a ce malami ya siffanta da su, da kuma menene aikin shi malami, menene haƙƙinsa akan mutane, me haƙƙin mutane akan sa. A kasance tare da mu bayan mun dawo hutun rabin lokaci, kada a yi nisa. Wassalamu alaikum.